Wai a matsayin wanda yake sallah tare da iyalinsa, yana nan a matsayinsa na bai je jam'i ba. Kare ɗauka dan ya sallah da iyalinsa ta soke masa ba sai ya je jam'i masallaci ba.
Malam, ko suna da yawa?
Eh?
Ko suna da yawa?
Ko suna da yawa? Ai dole sai ya je masallaci. In suna da yawa, iyali kace ba sun danganci mata da yaya ba? Ko su zanto akwai maza a cikin su, ko su zanto me? Mata. Idan sun zanto mata ne, kaga su ba dole ne su je jam'i ba, dan me zai tsaya wurin su?
Ɗaki ne kawai.
Idan sun zanto maza ne, ko su zanto yara ƙanana, ko su zanto baligai. In sun zanto baligai, su ma jam'i kansu ya zama wajibi, dan me zai tsaya da su? In kuma yara ne ƙanana kuma, dan me zai tsaya tare da su, tunda su sallar ma ba wajibi bace a kansu?
Assalamu alaikum.
Kuma baya cikin shirya sahabbai da wannan wani abu ne na mutum ya tsaya gida ya sallar da iyalinsa, haka sahabbai suka yi da an kai to, amma masallaci suke tafiya.
Assalamu alaikum. Malam, to ni kamar ni.
Abdullahi dan Mas'ud ke cewa za ka ga mutum baya da lafiya, amma yana tsakanin kafadun mutane guda biyu, wannan riƙe kafadarsa da wannan ta hagu, har sai an zo da shi sahu. Tsayuwar sahu ke sa ya iya tsayawa, amma yan ƙyale shi kadai ba zai iya tsayawa.
Subhanallah.
Yace saboda halartar jam'i wurin su. Yace mai ya shahara a wurin mu ba mutumin da baya zuwa jam'i sai mara lafiya ko kuma wanda yake ya shahara cewa munafiki ne. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce. Yace wannan sallar jam'i din sunnar annabin ku ce, walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. In kun bar sunnar annabi ku za ku bata.
Malam, su mu unguwanmu, masallacin unguwanmu da yake kusa da gidana, ɗan bidiya ne sosai malam. Yanzu wannan na zama na samu uzuri akan haka.
Ban gane ba. Magana akan bin yan bid'a ko kar a bi su, wannan mun shayi.
A'a, ba zancen bai malam.
To menene?
Abubuwan da ake haddasarwa bayan an idar da sallah.
Na me? Shine a yi me?
Yawwa, kamar na farko kaga ba sa cika ruku'i da sujada da wasu abubuwa da yawa. Sai
A mutumin da baya cika ruku'i da sujada, kaga wannan ba za ka bi shi sallah ba. Ba wai dan shi ba musulmi ba ne, dan bai iya sallah ba.
Yawwa. To haka muke malam.
Kun gane ko? Wanda ba a bi sallah dama iri biyu ne, ko dai zanto mutum ba musulmi ba ne, kaga ba za ka bi sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Musulmi ne amma bai iya sallah ba, kaga ba za a bi shi ba.
Haka ne malam. Wannan shine uzuri.
An gane ko? Dan annabi yanzu duk wanda baya cika ruku'i, baya cika sujada, baya sallah. Hadisin Khallad bin Rafi, abin da ya faru kenan. Yana zaune, annabi na zaune masallaci, wannan ya shigo ya sallah, bayan ya gama ya zo cewa annabi assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah dan baka yi sallah ba. Har aka yi haka so uku, ya ce wallahi ba yadda za a yi sallah sama da wannan, sannan annabi koya masa yadda ake sallah.
Haka ne.
Kaga annabi ya kore masa, ya ce baka yi sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga ya kamata mutum ya kiyaye wannan.
Insha Allah.
Saboda haka ita sallah mafi tsadar abu kenan, duk wanda ya iya ta shine ya kamata ka bi shi.
Haka ne.
Idan ka ga mutum bai iya ba, kanka za ka ɓata lokaci tattare da shi. Mafi tsadar abin da kake so Allah ya karɓa cikin ayyuka ya ba kamar sallah. Dai idan ta gyara sauran ayyuka ana sa ran su gyaru. To dan me kuma za ka yi sakaci da ita? Da haka in za a nada liman ba kara ake wa mutum ba, a'a waye yayi sallah shine magana. Ba karan su wani ai dattijo ne muna jin kunyar sa, wanne ne wanne ne, ba magana wani jin kunya. Ba sallah ku kuke so a karɓa ba?